A cikin hekta 100 kuma an zo an ware wani wuri, idan aka noma geron ko riɗin ko waken suyan, an yi wurin da za a zo a gyara shi, a tsaftace shi. Bayan a tsaftace shi, a koya wa mutane da za a sarrafa shi. Sannan an yi wani wuri kuma wanda su wannan matasan garin duk hatta kwangirin da za a yi aiki da shi na gona a bawa dabba abinci, da manjagaran da za a yi amfani da shi, da fatanya, an zo an yi makera wanda a nan za a yi fabricating ɗin abu. Sannan kuma an haɗa su da masu sayan kayan, in wanda za a kai shi waje ne da sauransu, duk an yi. Sai ka ga kuma sannan gwamnati ta samar da borehole a wurin, gwamnati ta samar da hanyoyi, sannan an kewaye an samar da security. Aƙalla yanzu in ma ɗan sanda, in ma misalin security ake so, in aka yi attaching nisa da wani police division, divisional police station, a ce wannan Bogo division ku za ku kula da estate kaza, an magance shi. Amma hatta wannan da aka yi, shugaban ƙasa a 2018 ne ko 19 ya yi approving ɗin a yi guda ɗaya a dukkan senatorial district. Sannan wanda aka ba su hakkin abun su ne NALDA, National Agricultural Land Development Authority. Amma abun da ya faru shine sai da gwamnoni da sanatocin da kowa, ba wanda ya kai abun, ba wanda ya kai hankalinsa. Wanda inda an yi wannan, da an ci gajiyan abun da ake tsammani. Kuma daga cikin dalilin da ya sa aka yi shine farkon tenuwan Buhari, wani kamfani da ƙasar Saudi Arabia ya ce yana buƙatan zai dinga sayan tumaki 120,000 kowanne sati tsakanin tinkiya da akuya. 120,000. Ni lokacin da na karanta a Trust muna hira da sai na ce ba mu da wannan damar, ba mu da capacity. Sai ce, ah, da ya ce ai abu dama ce wani ai na ce masa ai in ba lokacin layya ba, duk jihar Gombe ban san kasuwar da zaka je ranar kasuwa ka samu tinkiya da akuya 5,000 ba. Ba kun san akwai ta? Ba lokacin layya ba, tinkiya 5,000 kusan babu. Kuma dukka ana da wannan kai, ba wannan kadai ba. Daga cikin dalilin da ya ce a gaggauta wannan farming estate din shine suka ce da ƙasar Australia ita tafi kowace ƙasa kiwon tumaki da ƙananan dabbobi. Ƙasar Saudiya ma ta fi sayan dabbobi a wurinta sama da sauran ƙasashe. Saboda a Australia za ka samu gona ɗaya mai tinkiya miliyan 5. Amma me ya faru? Idan ba ku manta ba, 2018 an yi wata wutar daji wanda ta fara ci tun watan August, ba ta mutu ba, ana yaƙarta da jiragen sama da motocin kashe gobara, dukkan wasu nau'o'in hanyoyi. Amma sai watan 2 da aka yi wani ruwa, shi ma ruwan kuma ya sake barna. Wannan wutar ta cinye dabbobi a gonaki, ta lalata gonaki da dama, wanda har ya zan adadin shanu da tumakin da Australia suke exporting ya ragu. Wanda aka ga idan muka yi mu za mu cikin wani advantage din. Insha Allah ga dama ta samu, mu ko muna da damar. Amma duk sai muka yi shiru. Yanzu don Allah inda a ce da malamanmu da sauran 'yan boko mu da sauransu mun tabbatar an yi, da yanzu mun wuce wannan wajen, da yanzu gajiyar da muke ci da yawa. Hakanan abun da ya shafi daga cikin dalilin da aka ce kuma zai rage wannan rikicin tsakanin mannan makiyaya da manoma. Yes. To amma kullum mu za a yi kidnapping, mu za a zo a kashe a hanya, amma duk da haka ba ma ƙoƙarin mu ga ya za mu yi mu tallafa wa gwamnati wajen cin gajiyar abin da gwamnati ke, wanda kuma sanin kanmu ne fa babu wata hanyar arziki da ta wuce noma. Idan ka dubi littafin Allah Ƙur'ani, babu wata sana'a da Allah ya yi magananta tare da fayyacewa da buɗawa irinta. Muna karantawa irin ayoyin da Allah ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla Wazzara mukhtalifan ukuluhu wazaituna warrummana mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadi wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Cewa Allah shine ya sanya muku, ya baza muku gonaki, ya baza muku gonaki ma'arushatin, ga sunan wanda aka lulluɓe su da tsirrai, wa gaira ma'arusha wan nakhla, wato manya kamar bishiyoyi da kuma ƙanana, tree crops da kuma sauran crops da ya ƙara fallacewa, dabinai, zaitun, rumman, masu wasu ma masu kama da juna wajen ganye amma ɗanɗanonsu daban. Allah ta'ala kuma ya ce a hikiman da malamai suka ce bai ce ku yi noman dan ku ci bai, ku ci ku noma da yawa ku ba da zakka, sai ce kulu min sama idza asmara wato haka wai masadi ku noma da yawa kaga, amma duk sai muka tabari. Haka dabbobi ya ce wa min al'ami hamulatan wa farsha. Haka dabbobi ka ba ku manya wanda za su iya ɗaukan kaya da ƙanana su tuma daga kan tinkiya har kan zomo. Daga nan ma duk gashi nan Allah ya mana bit tafsir. Kuma duk abincin da Allah ya ce mana namu ne zai tsirar mana, sai ya ce da ku da dabbobinku ne, mata'an lakum wa li an'amikum. Kaga dan haka da Allah ni kiran da nake mana mu yi ƙoƙari daga yanzu duk yadda muke da fata a wannan gwamnatin to hatsarinta ya fi na wancan, saboda Baba Buhari in kun ce ya kawo zai kawo ya turo garinku. Yanzu in kai wasa za a sake ne a ce za a bi merit. Don haka wajibi ne mu tabbata iyayenmu sun samu skills, kuma the needed skills, abin da Chabar yake cewa needed skills, abin da ake buƙata. Saboda yanzu duniyar ta canza. Idan da za ka je ka karanto electrical engineering ka zo kana aiki, yanzu abun ba haka ba ne. Sai ka je ka karanto electrical engineering sai a je a koya wani abun da ya zo kana buƙatar dan abu kaɗan ne, sai ya je ya koya da digiri in kana can. Yes. So yanzu idan da can mun zauna mun ci gajiya, wallahi yanzu idan muka zauna duniya ta ƙara zama nesa da magandaci, ta ƙara sanar nesa da mutumin da zai zauna, sai mun sake tsayawa. Kuma Allah ta'ala ya yi alƙawarin taimakonmu, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ayi haƙuri, na zo babu wani tanadi, inna bida'ati masjid fa awfu li kayfa tasaddaqu inna la zil mutasaddiqin. A gafarce ni saboda dan rashin guzuri. Allah ta'ala ya saba mana mafita, ya buɗe mana ƙofofin rahamarsa, ya kare mu daga dukkan fitintunu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.